Mutane na ci gaba da yin tururuwa wajen shiga tsarin nan na kamfanin EFS da aka bayyana shi a matsayin tallafi ga masu ƙaramin ƙarfi a Najeriya. Malam Anas Ibrahim ɗaya ne daga cikin jagororin kamfanin EFS a Mahuta, jihar Kaduna. Ya shirya taro karo na uku domin wayar da kan mutane akan alfanun tsarin na EFS, kuma tuni mutane ke ƙara karɓar tsarin saboda irin kuɗaɗen da suke samu a cikin sauƙi.
Kullum ana samun ci gaba. Duk lokacin da muka yi taro, mutane suna ƙara fahimtar makasudin EFS, kuma kullum mutane suna rijista. Wancan karin da na yi taro na biyu zuwa yanzu, na samu ƙarin mutane kusan 15. So duk taro mutane suna ƙara wayewa kuma suna ƙara samun ci gaba.
A cewar Malam Anas, shi dai wannan tsari tsari ne mai sauƙin gaske, ba shi da wata matsala kamar yadda wasu ke nuna shakku a kansa. Malam Anas ya janyo hankalin mutane su shiga a dama da su don kada a bar su a baya.
Maulana, duk wanda yake shakka, wallahi aji shakka, wannan gaskiya ne, ba ni kaɗai na faɗi ba, da yawa mutane sun tabbatar da wannan. Haka wannan is a real, is a fact. So kowa ya shigo da gaske, in sha Allah zai samu ragowar talauci in Allah ya so yadda.
Da suke jawabi a zantawar da aka yi da su, wasu daga cikin waɗanda suka ci gajiyar shirin kamfanin na EFS ga abin da suke cewa.
Kusan duk bayan kwana 2 zuwa 3 zuwa 4 ina cire kuɗi, wanda yake da ba sai in rasa yadda zan yi in samu kuɗi, amma yanzu gaskiya nakan sami kuɗi da bayan kwana 2 zuwa 3 zuwa 4 in cire kuɗi in samu in yi cefane. To ina kira ga duk wanda bai yi ba, ya ƙoƙari ya rijista. In kai rijistar nan, kana zaune da wayanka, za ka tura kekuna su tafi, kana tura kekuna kana samun kuɗi.
Alhamdulillah, ko S1 din, alhamdulillah. Kullum kawo keke za ka cire kuɗi, in kawo keken kuɗin ka ya dan taru za ka hau keke. Gaskiya ko ba na komai ba, is better. Gaskiya is better than staying and doing nothing. I'm encouraging everyone around me, please, kowa yi ƙoƙari ya register EFS. Shi ba 'yan damfara ba ne. They are real, they are not fraudulent, they don't fraud people. Please, people should try and register an EFS. It's a very real organization.
Yayin da shauƙi da son shiga tsarin ya kama ɗaya daga cikin mahalarta taron da ke shirin ganin ita ma ta fara amfani da EFS, ta ce babu shakka ba za a bar ta a baya ba, domin kuwa nan ba da jimawa ba za ta yi rijista don ita ma ta amfana.
Gaskiya na gamsu 100% saboda na ga mutane da yawa suna samun alheri. To shi sa nake son ma in ƙoƙari in gani ma na samu wannan alheri insha Allah. To gaskiya zan ce musu ma su yi ƙoƙari su rijista.
Bisa al'adar taron na shirin EFS, wanda ya shirya taron kan tabbatar dole mahalarta taron sun ci sun sha bayan samun bayanai akan shirin, kuma taron ya karkare ne da janyo hankalin mutane da su rungumi tsarin don rage musu raɗaɗin talauci. Ƙarshen rahoton kenan, Musa Abdulrazak daga Kaduna.